Dubban magoya bayan shugaba Donald Trump kenan suka mamaye Capitol, wato zauren Majalisar Dattawan Amurka, wanda shugaba mai barin gado da kansa ya ƙarfafa musu gwiwa.
Give up, we will never concede. It doesn't happen.
Ba za mu taɓa bari ba, ba za kuma mu amince da shan kaye ba. Za mu yi jerin gwano zuwa Pennsylvania Avenue kuma za mu je Capitol, za mu sake ƙwace ƙasarmu.
Walk down Pennsylvania Avenue. I love Pennsylvania Avenue. And we're going to the Capitol, take back our country.
Madam Speaker and members of Congress.
Faɗin haka ke da wuya sai magoya bayan Donald Trump suka kusa zauren Majalisar Dattijai, a daidai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence ke jagorantar zaman tantance sakamakon zaɓe. Kawai sai wasu fusatattu biyu suka arce jami'an tsaro. Ba kai ga ko'ina ba sai kwasam aka ga dandazon jama'a ɗauke da tutocin jam'iyyar Republican da alamun Donald Trump sun mamaye majalisar tare da arangama da jami'an tsaro. Lamarin da ya sa 'yan majalisun kowa ya fara ta kansa. Wasu suka fara kwanciya ƙarƙashin kujerunsu yayin da wasu aka yi waje da su. Ba tare da wata wata ba, wani ɗan majalisar jam'iyyar Republican da ya samu ɓuya ya aike wa shugaba Donald Trump saƙon bidiyo ta shafinsa na Twitter.
We have got to stop this.
Dole a tsayar da wannan. Shugaban ƙasa, dole ka tsaida wannan. Kai kaɗai ne za ka iya dakatar da wannan abu.
This off.
Wasu 'yan majalisun na Republican na ta tura saƙonni iri daban-daban na ɓacin rai ta wayarsu.
Wannan lamari da a wata ƙasa ta daban ce, da mu 'yan majalisun Republican mu za mu fara cewa ana yunkurin juyin mulki a wata ƙasa.
Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Joe Biden, wanda ya nuna damuwa, ya kira lamarin da bore.
Under unprecedented assault.
Mu ta fuskanci wani babban ƙalubale da bata taɓa gani ba, a cewar Joe Biden, wanda shi ma ya buƙaci Donald Trump ya kawo ƙarshen lamarin.
Trump, step up.
Daga ƙarshe dai gwanin nasu Donald Trump ya yi kira ga magoya bayan nasa ta shafukansa na intanet.
I know you're hurt. We had an election that was stolen from us.
Yana mai kira gare su da su janye, amma kuma a hannu guda ya maimaita cewar an yi musu magudin zaɓe. Sakonnin da ba tare da wata wata ba shafukan, musamman Twitter, ya share shi kai tsaye.
Let's get back to work.
Daga bisani, bayan ƙura ta lafa da misalin ƙarfe 8 na dare, wakilan al'umma suka sake zaman ci gaba da tabbatar da zaɓin shugaban ƙasa Joe Biden. To sai dai abubuwan da suka wakana a wannan rana za su ci gaba da kasancewa cikin kundin tarihin Amurka.